Yana tambaya, gaskiya ne duk inda za a kafa gwamnatin musulunci sai an zubar da jini? Tambaya biyu yake da ita.
Gwamnatin musulunci ba shirya ta don a zubar da jini ba. Ma'anan gwamnatin musulunci, shugaba za a samu musulmi wanda za a yi masa mubaya'a a yankin ƙasarsa, domin ba taɓa samun mutum ya zama sarkin duk duniya gaba ɗaya ba sai su Suleiman, sai su Zulkarnaini, sai kuma wancan kafirai guda biyu. To a yankinsa iya ce harkar musulunci zai yi, to sai ya masa mubaya'a akan musulunci alal kitabi was sunna. In ya karɓi wannan mubaya'a, to shikenan, abu ya tabbata kenan, za a yi an kafa gwamnatin musulunci tun daga nan. Wanda aka nada ya yadda an nada shi akan musulunci, an masa mubaya akan musulunci. Shi ko wanda ya mubaya ya yadda shi ma ya masa mubaya, ya ɗauki igiya ya sa a wuyansa ya bi shi akan musulunci. To wannan sai a saurari me ya ce shi shugaban ƙasar, ko khalifan ƙasar, ko imam na ƙasar, ko sultan na ƙasar, ko sarki na ƙasar, me zai ce. To umurnin da ya bayar duka zai ba da umurni cikin harkar musulunci ne. Ga malamai masu fatawa suna kusa da shi, shi kuma ya zama malami. To duk abin da zai cikin musulunci zai gudanar, ba wai ana nufi a kashe mutane ba ne. Annabi har saura kaɗan zai rasu ya ɗauki bashi wajen Bayahudi, da bai kashe shi ba, da bashi ne tsakanin ya ɗauki bashi wajensa. Ga Sayyidina Usman da kuɗi da yawa, ga Abdurrahman ibn Auf da kuɗi da yawa, ga sahabbai masu kuɗi da yawa, amma duk da haka bashi ya ɗauka wajen Bayahude. Bayan rasuwarsa Sayyidina Ali biya bashi, ya karɓo rigarsa ta jingina. To musulunci bai shirya a kashe mutane wanda duk bai musulunci ba, musulmi ba a kashe shi ba, haka ne musulunci ba, a'a. To wannan basarake zai kira mutane, duk wanda ba musulmi yana kiransa zuwa ga musulunci. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bayna bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bi shay'an. Wannan yana da littafi kenan. In ba littafi ko ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum kaza kaza kaza. To in sun yadda sun musulunta shikenan, in ba su musulunta ba sai a ce to illa bi hablin min Allah hablin min nas, ku zo a rubuta yarjejeniyoyi na zaman lafiya. To sai a rubuta yarjejeniyar zaman lafiya, shi yana kan addininsa, shugaban kasa na kan addininsa, musulmin kasa na kan addininsu, amma akwai yarjejeniyar zaman lafiya yadda in ya karya to ya karya alkawari, sai a yaƙe shi. In bai karya ba ana zaman lafiya. Duk wanda ya taba cikin musulmi za a hukunta shi, duk wanda ya taba cikin musulmi za a hukunta shi. Wannan shine gwamnatin musulunci wanda yanzu Amerika da Ingila da ƙawayenta suka hana duniya yi ɗin nan, suka ce ba su yadda ai komai ba sai wani abu sunansa demokradiyya.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.